Cikin sauri ta ɗauka tana faɗa masa, "MD ne fa ya tafi kai Amatun asibiti." "What?" ya faɗa da sauri cikin firgici yana cewa, "Me Ummi ta ce? Yaushe suka tafi?" Ummi fa bata ɗaga wayar ba, gashi jini ya fara ɓalle mata, shine ya tafi ya kai ta da kansa. Doctor, ina fatan dai kada wani abu ya samu cikin nan, dan Allah ka kira asibiti tun kafin su isa ɗin, ka faɗa musu su yi duk iya ƙoƙarin su, dan Allah kar su bari cikin nan ya samu matsala. Kasa magana yayi, ya kashe wayan tare da kiran Dr. Fatima dan ya san asibitin na hannunta yanzu tunda baya nan. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali ya mata bayanin abin da ke faruwa. Cikin sauke numfashi ta ce, "Kar ka damu, bari su iso, ina asibitin yau zan yi night ne, insha Allah za a yi yadda aka saba mata duk wata. Problem ɗin dai shine sun riga sun ga cewa ta fara bleeding, ya za mu yi da wannan kenan? Just handle everything please, Dr. Fatima. Na bar miki komai, ki kula da shi. Ni dai kawai please Dr. Fatima, Amatu azaban da take ciki nake son ki fara bi ta kai. Ina jin a jikina tana cikin azaba sosai. Don Allah Dr. Fatima, ki kular min da ita. Gobe zan biyo jirgin rana na dawo, ni ma ba zan iya ɗauka ba. Tafiyan kwana ɗaya har ta fara shiga abubuwa iri-iri. Calm down please Dr. Khalil, komai zai zama daidai fa insha Allah. Babu abin da zai samu Amatu. Zan yi iya dukkanin ƙoƙari na gurin ganin babu abin da zai same ta. Thank you doctor," ya ce yana kashe wayar saboda jin ana buga office ɗin da take. Tun kafin ta aje wayar nurse Abida ta shigo tana cewa, "Dr. Fatima, ga MD Zabiran nan fa matar Dr. Khalil ya kawo, it is emergency, mun karɓe ta, ki ake jira." Medical glass ɗinta kawai ta ɗauka ta miƙe tana fitowa. Sister Abida na sake mata bayanin taimakon gaggawan da suka bata. Tana zuwa ta ga halin da Amatu take ciki, take ta saki wani mugun murmushi, take ta saki wani guntun murmushi saboda ganin yadda Dr. Khalil ya tada hankalinsa akan al'amarin. Ba haka bane, ta ma gane ashe ma period pain ne fa kawai yake damunta. Nan ta hau duba ta tare da bata allurai don samun ɗan relief tare da ƙarin ruwa, sai kuma paracetamol da ta bata. Tana fitowa daga cikin emergency ɗin, Sister Abida ta biyo ta tana cewa, "Dr. Fatima, za mu yi shifting nata ne fa zuwa amenity ko kuwa?" "Yes, you can shift her, amma kafin nan ku fara taimaka mata ta gyara so that kar jinin ya ƙara sabata mata jiki." "Okay, za mu bata pad ne ko kuwa a bata cotton ta yi amfani da shi? And dose na injection ɗin after 2 hours ne za mu sake bata ko kuwa?" "Yes, after 2 hours ne ko kuma 3 hours, tunda menstrual pain ne kawai." "Okay." Sister Abida na barin gurin, kiran Dr. Khalil ne ya shigo wayarta. Sai da ta saki numfashi kafin ta ɗauka tana cewa, "Kafin ka ce komai Dr. Khalil, please listen to me. Maganar gaskiya doctor, yarinyar nan tunda har ka san kowane wata irin wannan matsalar ta al'ada na damunta, kai ne kawai zaka iya magance mata matsalar, saboda kada wata rana fa abin ya zarce ya zame mata matsala babba. Mu'amalar aure ne kaɗai zai kawo mata ƙarshen wannan monthly pain ɗin ba." Za ta sake magana ne ya katse ta da cewa, "Dr. Fatima, lafiyanta ƙalau yanzu dai ko kuwa?" "Eh, komai ya daidaita, zuwa asuba za su iya tafiya gida ma." "Okay, thank you Fatima. Sauran maganan please mu bar ta, idan na dawo za mu yi ta." "To," kawai ta ce tare da kashe wayar ta wuce ta bar gurin. Ba tare da ta juya ba ta ga MD da ke zaune a bayanta. Idanuwansa ne kawai ba a kanta ba, amma hankalinsa ga baki ɗaya akan zancen da ta yi ne. Tunda Nurse Abida har Khalil ɗin suka gama magana yanzu duk ya ji komai. Shiru yayi yana ƙoƙarin nazarin fahimtar zancen, saboda idan har yayi amfani da iliminsa na ɗan adam, ko da bai taɓa haihuwa ba ko samun ciki da matarsa ba, ya san dai mai ciki ba ta period. Haka ma mai aure har da ciki ba za a ce yana buƙatar rayuwar auratayya kafin ya samu sauƙin cramps ba. Bude idanuwanta da ke lumshe yayi a hankali yana tunanin Khalil na ɓoye wani abu game da yarinyar nan wanda yake da matuƙar muhimmanci ko kuma haɗari. Ko ma dai menene, ba huruminsa bane ba. Abu ɗaya ne zai faɗa wa Khalil ya san abin da yake yi. Ɗakin da aka maida ta ya ƙarasa ya shiga. Lokacin ta buɗe idanuwanta daidai shigowar tasa, sai idanuwansa suka haɗu suka shiga cikin na juna. Ita dai saurin yin ƙasa da idanuwanta, sai kawai idan nata ya sauka a kan farar jallabiyarsa da jini ya ɓata da ta gaba wurin cikinsa. Aiko take ta yi saurin rintsa ido. A karo na farko wata iriyar kunya mai tsanani ta kama ta, sai ta samu kanta da kasa buɗe ido ma ta kalle sa. Shi kuwa ɗauke kai yayi tare da kallon inda ya ga ta kalla ɗin kafin ta rintsa idanunta. Idonsa ya sauka akan abin da Abin da ke rigarsa. Saurin ɗagowa ya kalle ta, ya ga ita ma ɗin shi take kallo, tana jiran reaction ɗinsa. Sai kawai shi ma ya ji abin wani iri, saboda shi ko sau ɗaya ko da wasa bai ma sanya kalar jinin mata yake ba, don ko a mafarki bai taɓa ganin na matarsa ba, bare gashi yanzu yana ganin wannan a jikinsa ma. Fuskewa kawai yayi tare da juyawa ya bar ɗakin. Tana jin wani irin yanayi kamar yana jin kunyar kansa. Ita ma ji ta yi kamar ƙasa ta tsage fa ta shige, har bata san lokacin da ta ɗan daki kanta ba tana cewa, "Wannan abun kunya ya yi miki yawa, Amatu." Daga shi har ita kowannensu kasa haɗa fuska yayi da ɗan uwansa. Sosai ya haɗe fuska har aka sallame su suka dawo gida. Zuwa lokacin ta ma fisa jin kunya fa, ganin yadda ya fuske ko nuna yanayi ma bai yi ba. Har suka isa ba mai motsi a cikinsu. Ita ta fara fita ta yi ciki da sauri tana gyara zaman hijabin da Dr. Fatima ta bata ta sanya. Anti Zara da ke Safa da Marwa a falo saboda rashin sanin ya ake ciki, gashi ya bar wayoyinsa a gida. Tana ganin Amatu ɗin ta yi kanta da sauri tana riƙo ta, za ta yi magana kenan sai gashi shi ma ya shigo, fuskarsa na kan agogo. Za ta masa magana idanuwanta suka sauka akan rigarsa da ke ɗauke da stain ɗin jinin Amatu, wanda ta tabbatar daga jikinta ya fito. Sai da ta ɗago ta kalli fuskarsa da yake ƙoƙarin raba ta ya wuce, sai kawai ta ji wani irin yanayin kishinsa ya ɗan shige ta. Ta jiyo ta kalli Amatu da kunya ƙarara ta bayyana akan fuskarta, tana sauke kanta ƙasa. Sai ta watsar kawai da tunanin komai. Cikin kulawa tana jan Amatu zuwa cikin ɗaki. "Amatu, ya bebinki? Ina fatan babu abin da ya same sa." Ɗaga mata kai Amatu ta yi za ta sake magana, kiran Dr. Khalil ya shigo wayarta, wayar da ta bari gida akan gadonta. Cikin kulawa yake tambayar ta ya jikin nata, ita ma cikin kulawar take amsawa. Tana son faɗa masa komai na abin da ya faru tun zuwansa asibiti, tana kuma jin nauyin Anti Zara. Ganin hakan yasa Anti Zara miƙewa ta yi toilet don taimakawa ta haɗa mata ruwan wanka, tana kuma hamdala da cikin da yake lafiya, babu abin da ya same shi. Tun tana yin wayar a zaune har ta ɗan jingina da kan gadon, tana rufe idanuwanta tana sauraron abubuwan da doctor ɗin ke faɗa mata, tana murmushi saboda girman mahimmancinta a rayuwarsa yake ta faɗa mata. Yana faɗa mata ta rage ciye-ciyen kayan shiririta fa. Ganin ba gama za su yi ba yasa Anti Zara karɓa wayarta tare da kashewa tana cewa, "Tashi ki je ki yi wanka yanda jikinki zai ƙara warwarewa." Miƙewa ta yi tana murmushi har lokacin ta cire kayanta tare da ɗaura tawul ɗin. A hankali take wanka tana tunanin rabin ran Anti Zara ta yanda zai yi ya wanke jinin da ta ɓata masa a rigarsa. A yanda yake da tsafta ɗin nan da shan ƙamshin nan, ai ba ta tunanin ma zai iya taɓa riga, bare kuma ya wanke da kansa. Duk yanda za a yi ma ita za ta karɓo rigar ta wanke da kanta, tunda dai jinin nata ne. Ko ba komai abin kunya ne fa gare ta wani ya taɓa jinin al'adarta wanda ba mijinta ba. Ko da ta fito wanka, Anti Zara na ɗakin tana sauke abincin da Hafsatu ta shigo da shi wanda aka yi domin Amatin kawai. Ta samu ƙarfin jiki sosai matuƙa da ta yi wankan, shi ya sa ma cikin walwala ta shirya bayan ta fara shafa mai kaɗan, ta sanya doguwar riga mai faɗi saboda ganin Anti Zara na ta kallon cikinta cikin kulawa. Ita dai lafiyar cikin ce kawai a gabanta. Zama ta yi suka hau breakfast tare da Anti Zara ɗin, suna ɗan taɓa fira. Doctor kuma da ya damu ma har yana cewa fa wai zai dawo yau ɗin nan, da ƙyar na hana sa dawowa. Suna gamawa ta hau gadonta ta mimmiƙe. Anti Zara ta kira Hafsatu tana mata tausa a hankali a hankali har bacci ya ɗauke ta. Sai a lokacin Anti Zara ta saki ajiyar zuciya tare da miƙewa ta bar ɗakin. Ɗakinta ta fara zuwa ta sauya kayan jikinta tare da ƙara shafa wa jikinta body mist. Ta fito tana gyara zaman ƙaramin gyalen ta da ke ɗaure a kanta wanda ya ƙara kyakkyawan fuskar ta kyau. Ta nufi ɗakin mijinta. So ɗaya ta yi knocking tare da buɗe ƙofar bedroom ɗinsa ta shiga. Bakinta ɗauke da sallama mai sanyi. Tsaye yake fa gaban mirror ɗaure da brown towel iya ƙugunsa, yana shafawa jikinsa spray, fuskarsa a fuske kamar dai koyaushe. Kallon buɗaɗɗen bayansa ta yi da yake fari tas, babu wani tabon komai a jikin shi, sai ƙyalli yake yi fa kamar na mace. Kamar mace har zuwa wuyansa da kuma faffaɗan ƙirjinsa da take gani ta jikin madubi, wanda tuni ya ji a jikinsa shi ɗin take kallo. Sai ya juyo a hankali ya mata kallo ɗaya, ya ga yadda take kallonsa cike da so da ƙaunarsa. Sai ya ji zuciyarsa ta ɗan yi sanyi saboda ya san Zara mace ce mai tsananin haƙuri da kuma juriya, wanda ya sa yake matuƙar respecting ɗinta akan hakan.
Gabanta ya ƙaraso a hankali ya tsaya yana kallon fuskarta, ita ma shi take kallo, tana jin sabuwar soyayyarsa na shigarta. A hankali ta matsa ta shige jikinsa tare da zura hannuwanta ta bayansa, ta rungume sa a hankali tana kwantar da kanta akan ƙirjinsa, tare da lumshe ido tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. A nan za mu dakata masu sauraro. Kada ku manta, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.